Bayi guda biyu kamar yake mallakar dabbobi yanzu, tumaki da awaki da shanu kamar kamantansu, to da ana mallakar bayi. To mutumin da ya mallaki bayi ko bawa ko yanga ko bawa namiji, in ya sai da yake wani bai ma Allah laifi ba, in ya mallake shi nashi ne, haka ne. To amma duk da haka da mutum ya san inda damar shi ta tsaya da ke darahu maftar da maula ala abdihi, da maula ala ma'aikin mu shugaban halitta Allah gaba ɗaya, sai aka ba mu wata dama yadda gobe ba mu da ikon jawo ta jawo yau, balle jibi, balle baɗi. Haka kuma zai ba mu iya dawo ta balle shekaran jiya, balle bara ko. To amma sai aka ba mu wani abu da za mu iya yi, mu dirki bara ta wuce har bara waccan, sannan kuma mu dirki baɗi da baɗin baɗi ma a yanzu haka. Me ne abin? Aka ce shine tuba. Abin da aka yi can baya na laifi da aka ce kamar da huɗu kuskure ne, mutum ya san an hana shi amma yana aikatawa, ko kuma an ba da umarni na wajibi amma yana sakaci. To yanzu in ya tuba yana iya gyara. In abubuwa ne wanda za a ranka irin su salloli, sai a ranka su mana, ana an saran ku kuma kaza ba in abu ya wuce. To kaga kenan in aka yi haka sai a faɗa cikin waccan falla waccan aya, ulaika wasu kai wannan gyaran yubadila sai aikin hasanati, an kankai laifi, an da kaga ba an gyara ba tun ba raba can dubara waccan, a yanzu an gyara. To ashe wannan abin shi ya kamata mu yi. To kun haka ne, to ya ake kan baɗi ba ta zo ba, ba ma gobe ko jibi har baɗi. Aka ce ƙaunu sai da sama yake mu'mini karu min amali, mutum ya ɗaukan ma kanshi niyya insha Allah zai ma Allah da'a, zai kaɗa tashi bauta kuma zai ma Allah da'a. Wannan ta nuna ce bai kallo hamar abin da ba ta iyawa. Duk abin da Allah fallanta ma to zan ƙoƙari in aikata. In akwai uzuri to ai an ba da uzuri, in azumi ne, in sallah ce, mai uzuri ga yadda zai. Haka dai ko? Sai mu ce kullu wannan niyya insha Allah sai abu rubuta mai ladan wannan kyakkyawan niyyar dai. Baka aljanna har abada. Ai ba aikin ba ne, in aikin ne zai sa yau kuma ce an gama biyan ka. To amma ita wannan niyya ita ce ya yi mun khairun min amali. To ashe sai mu gyara abin da ya baya kuma kokin wa kulli niyya, kyakkyawar kullu niyya da gasken gaske cewa za mu gyara ayyukan mu, abin da muka san muna ayi wato ainihin wanda bai dace ba. Yan uwa musulmi, wani malami ma abin da yake tashi ma cikin dosin kan magana tuba, inda aka ce gaba ɗaya mai tuba, wato ila jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Da sai ya ce to ni ban taɓa jin inda aka yanko yanki na Alƙur'ani aka shiga cikin baiti ta shige tsaf hawa kafin ba kamar wannan. Yace ya ma a sa wai a sa a fi mamara a baya shi da kanshi, ba wani za ka ga ba, shi wanda ya sa doka ai ya fi ka sanin me kake yi. Haka ne ko ba haka ba? Kaka ce mutane kaza nake a sha, kai dai gyara, ba sai ka gaya musu ba, ba mai wuta ko aljanna sai shi. To haka wanda ya bata aikin shi nan ba ya man asafi mamara sun mata itirafi shi mutum amsa da yake ya yadda. To kullum matakin gyara, ko yaron gida ka aika yayi laifi yake tafiya kuma ya ce shi ba laifi ba daidai, ashe ba magana zai gyara. Amma ya ce ya haƙuri na laifi, to akwai alama zai gyara. Haka ne ko ba haka ba? Sun ma tara sai an sa mai laifi ne abin da bai kyauta ba a zuciyar shi ne tsakanin Ubangiji ke wannan da na sani din. Aka yi to yanzu abin da za ka yi nan gaba kuma kun muhsinan fi ma baki to ya sharaf. Yanzu abin da ya rage man gaba to sai ka ƙoƙarin ka gyara ka zama muhsinan. In can musi'u ne kai, to yanzu ka zama muhsinan fi ma baki, ko shine ma baki. In kai haka albishinka ya ce to ya sharaf, za a baka ɗaukaka, za ka zama mutumin kirki cikin sahun ganin mutanen kirki. Ya ce wa fi bi qawli la fi tanzili, kai albishir cikin abin da Allah faɗa, kuma alƙawarin Allah cikakke ne tammi cikin tanzili, cikin Qur'ani, cikin fi tanzili. Ya ce in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Inda mutane suka fito suka bar abin da suke aikata na bai dace ba, na rashin kyautawa, za a ba su sai a shari sai ya da wuce ko. To kaga hawa kafin ba sai to daidai da yadda ya kafiyar shi. Dan uwa musulmi, wannan shine aikin da ya kamata mu mai da hankali, mu kula da cewa lokacin mu mai tsada ne. Mu kalli abin da shugaban mu ya faɗi mana, tun da shi Allah zaɓa ya kuma jama'a, duk abin da faɗi kalma ɗaya ko biyu mu saurara kunnen ba sai mu amshe ta da hannu biyu. Kaulu sai sallama ko da zu Imamu ya karanta mana ita cikin huɗu ba. Allah ya saka da alheri, kullum muna shan wa'azi. Manzo sai ya ce ikitan kamsan qabla khamsin, ya kai ɗaya daga cikin al'ummata, kar a ji kamar muhawara ce ikitan ma a yi tsammanin sahabi kawai ya ce a'a, ai kai ɗaya daga cikin al'ummata hawan za a yi wa bayan mu duk wannan umarni ya shafe mu. Ikitan kamsan qabla khamsin, ka ci riba abu guda biyar kafin wasu guda biyar su zo. Na farko dai akwai hayataka qabla mautika. Yan rayuwa ta ƙare mutum ya ciki to an gama aiki kuma an yi fa'ida in ba wasu abubuwa da ma'aiki ya ce sai dai su suka rage ba. To saboda haka nan kenan mutum ya ci riba rayuwarsa, duk abin da ake so a yi a yi ƙoƙari cikin rayuwa a yi wata shi na alkhairi, to sai a samu alkhairi. An shuka alkhairi a je a girbi alkhairi. Allah shi ba mu ikon yin haka. Sannan akwai ainihin shababaka qabla haramika. Akwai abubuwan da ba su yi wa sai da ƙurciya. Sai mu ce kwana biyu ƙwaƙwalwar ta ciki, Ko bai kurince ba dai jin ya rauni, ko bai raunin ba dai kwakwalwar da ko ɗinka ba irin da ba ne sanda abubuwa suke komai na nan. To saboda haka sanda mutum ke da ƙuriciya, ya ci riba ƙuriciyar nan kafin tsufa ya sami mutum. Akwai ainihin faraga qabla shugulika, dama da mutum ke da faraga, mutum na da dama. Na sha buga mana misali irin wannan cewa akwai lokacin da kake matashi, in za ka ɗauki himma mu'aliya ka tafi makaranta inda sai an tafi da nesa. A yanzu ana hancin ƙur'ani makarantun mu na islamiyya, amma lokacin za a niƙi gari a je gabas a zauna, wai sai amince da shi, sai ka shekara bai gane ba kan, sai a hankali a hankali. To ni ko na gani ma ce ai tun bara ma yana makaranta. To bai ganin ka tafi an shekara wani bai gane ba nan ba. Nan gaba in ta ɗauro ta za a kwana ɗaya ko biyu, sai ka mata wajen shiri sati ɗaya da ke an je sai an kwana nauyi shugulu a gado kaza bai tafiya sai da kai kaza, in ka tafiya za a yi. Don haka nan to kaga ka ci riba ƙurciyarka kafin tsufa ya zo maka, ko in ce kafin shiga faraga ka da maka, ka ci riba ka amfani da dama da kake da tun tana hannunka kafin a shiga da su. Ne mutum yadda tafiya nan ce ta kwana ɗaya, wai sai an shirya hidima na kwana ɗayan. To ashe kaga kenan ai amfani wannan. Kaga guda uku muka ji kenan. Akwai gina ka qabla faqaika. In Allah ya sa dama ta mutum ta wadata, to akwai abubuwan na alkhairi ne ba a samun irin sai akwai wadata ɗin. Sai sama ke sarki cewa ni'imar malu sa fiye da rajul salihi, ni'imar malu madalla dukiya kirki fiye da rajul salihi hannun mutumin kirki, yana aikin alkhairi da addinin Allah ya ci gaba, ya taimaki addinin Allah, ya taimaki bayan Allah. To ma da za ta yi wannan dukiya. Don haka in Allah ba mutum dukiya, shine ya ci riba wannan, ya ci ganiman, wato ribar gina qabla faqari. To abin da ya rage shine ainihin sai hajjaka qabla haqabika, ka ci riba ƙoshin lafiya ka kafin ainihin jinya ta same ka. Kaga jinya ita ba sai tsufa ba, ana samun matashi ma ƙarami yayin ne ma yana rashin lafiya. To sai da kake lafiya akwai wasu abubuwa, ko zafin filin salloli ne, ko taɗagu'i ne, ko sabkokin alkur'ani ne, ko yawan aradu ne, dole sai da ƙoƙarin, sai da ƙoshin lafiya. Wasu abubuwan ba sa inganta, ba a iya sai da ƙoshin lafiya. To ka ci ka bari ainihin cin ribar ƙoshin lafiya da kake ci kafin rashin lafiya ta same ka. To abin da malamai suka tabbatar cewa duk aikin alkhairi da mutum ke ƙoƙari yana aikata saboda yake ƙoshin lafiya, ƙila ya kiyamar laila ko i kaza ko 50, irin sai Imam Ahmad bin Hanbal tabbatar da shi ko gida ko unguwa yana raka'a 300, sannan kulle uku na tawayyuki, ko gida ko unguwa raka'a 300, salatu bai raka'atin, sannan sai shi wa ya kulle ko gida ko unguwa. Imam Ahmad bin Hanbali. Imam Abu Hanifa ko sun tabbatar da shi a cikin tarihin sa, an tabbatar shekarar shi 40 yana sallar asuba da alwasar isha'i. A shekara 40 abin da ya faru a sallar isha'i wai ta warware, sai jaddada wata sannan sallar asuba shekara 40. An ce abin da ya faru shine wata rana yana tafiya, shi da matan rabin dare yake na rana da na fi ne ɗan rantsa rabin dare. Rabon ayi ya wuce, wasu mutane suna hira, su kasa mutane cikawa gare su a cika ruwa wajen labari. Sai wani ya ce, ka ga bawan Allah can duk tsawon dare bai bacci har gari ya waye, salloli yake ta yi. Ya ce kai ya ja min aiki, Allah tsare a yi bai abin da ma'aikata, sai dai in kulle dole. To daga ne kulle kullum bacci sai ko da rana an rantsa, amma dai tun da an faɗi haka, tun da kunne shi wannan magana, wai zai shuɗe, wasu na magana ba shi suke magana ba, amma zai shuɗe. To yake ta kaga an bawa Allah can duk tsawon dare bai rantsa ba, kwana ke na fi yake subhanallah, ya baro mu aiki. Allah kyauta a yabe ni abin da ma'aikata, ai shi kenan dole sai haka. To shi yasa dai kulle kullum tsawon dare na bibi yake alwala isha'i ita ake asuba da ita, in ya ga dama yayi asuba ya goga saboda an jama'a ana abubuwa, amma ba alwala zai sake ba har tsawon shekara 40. To kaga irin waɗannan ayyuka duk da dai ko da lahiya, to sai dai wanda Allah ya hore wannan shi har wannan kujerar Allah ke dora bawansa. To amma dai mu din ga ku bayi mun taɓa kwatanta abin da za mu iya yi, mun ƙoƙari muna yi saboda tsadar lokacin, kamar da huɗu shine hannun jarin mu. To saboda haka ga ana abubuwa guda biyar da ma'aike ba mu al'umma, sai ce mu riba mutum riba biyar kafin biyar. In mun lura duk mutumin da ke rai babu ɗaya wanda umarnin bai shafe shi ba. In an ce wadata ka kafin talauci, ce dama cikin talaucin nake ake, to mu ce gaba. Ko ba haka ba? To mun je kai ka ha'i nan mu ce gaba. To ƙoshin lahiya kafin rashin lahiya ta same ka, ko kabla kami ko kabla marika, zai ce yanzu ma in ko lahiya banda zo mu wuce gaba. Shababa kai tuni ba yaro ba ne, ko ba haka ba ne ba? An ce to faraga kai ce ban da faraga, to hayataka ka ce ban ba ka da rai kuma ce to an kulle yanzu kan ba inda kana da rai dole sai ka shiga cikin umarnin nan in mutum ka lafin da kyau. To mai ga cewa la ya'lamu qadara shababi illa shaykh, babu wanda ya san kima da ainihin kadarin ƙuriciya kamar wanda ya manyanta.
Irin mu ɗin nan yamma ta yi an ga gara zama jiran lokaci, ƙarancin lokaci, ko ba haka ba ne ba? A lokacin da jikan ka ba ɗanka ba, sa'ad jikan kai tashi kama ranga wani karatu ana girgiza kai, ka ce ya Allah, ni yau da ni yau nake yaro, shi ai da kana yaro kai sakaci, ko ba haka ba ne ba? Sai mutum ya cizon yaro ce da yau nake yaro, wannan yaron ya burge ni, da yau nake yaro in niki gadi ma in je in kwanci dai kana yaro kai sakaci. To yanzu kai yaro sai ga ƙoƙari kai irin wannan sakacin, ko ba haka ba ne ba? To irin wa'annan abubuwa duka ce. Sannan la ya'lamu qadarin hayati illa al-mauta, babu wanda ya san kimar rayuwa, time ɗin rayuwa, kamar da ya suka rasu. Malamai suka ce wanda ya riga ya rasu, kaddara ma ba wanda ya dace ba, ya ma samu aljanna, Allah ya gafarta masa. Amma wasu ayyuka da yayi kaɗan, ya ɗan ɗana su kaɗan da ni kyakkyawan niyya, Allah ya ansa da ga irin fallar, ya ce da za a mai duniya ya lullunka su, don wanda ya lunka su ga cin na samu aljanna, na samu tashi tafi kayan tsada cikin aljanna ɗin. To da ana koma duniya sai in koma duniya in ƙara aikin nan, don wani abun ban tsammani ya kai fallar haka ba, don Allah ya ansa, amma azumin kaza da mutum zai gani sai ga wanda zai ka aiki ya je da rashi, kowa ya samu aljanna. Amma kayan alatu wacce yanzu ko a duniya masu kuɗin wani, kayan gidan wani suna sayan 10 da gidan yan garin suna jinjina mai kuɗi ne. To amma kayan gidan wani kuma sun linka wani 10, haka ne ko ba haka ba? To ina ma aljanna haka take, in ga abin da wani ya samu sai shi da za a koma duniya ya linka aiki. To yanzu shi ya yi nadama da ashe dai a koma duniya ƙara rayuwa dai linka aiki, ina ta ga wanda shi ba an ci aikin ba, an ci aikin ma gaba ɗaya ba zai sauka da aiki a asana min zalika. To ashe kenan me ya kamata rayuwar mu ɗauke ta matuƙar ƙimar gasken gaskiyan uwa musulmi, abubuwa na alkhairi, abin da mu sai mu tambaya, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Saboda haka ayyukan alkhairi suna nan, kuma mu riƙa da lokuta masu falala. Sau da yawa lokuta masu falala, wani in ya ji, ka san masu intiƙadi, ya ce anya wai ko hadisin nan ya inganta? Kai shi Allah kyautar ba ta mai yawa, in ya tashi ba da abu yana ba da dama. Har nake buga misali yadda Allah ke ba da dama, sai kan ce zaka wallahi fihi mai sha'u, in ya ba da ce mana fara ta ana ba da shi ga wanda ya so. Yanzu misali hadisi ya inganta na ma'aikin sallama, sallah a cikin masallaci na wannan, wato mutum ya bi sallallahu wanda ke Madina, ta fi sallah 1000 a duk inda kai in ba mutum da harami ba, haka ne? Sallah ɗaya kai ko baka samu jami'in inda ta farilla ce ko farzi kai ta a masjidil harami da ke Maka, ta kai makwataka yake da masallacin masjidil harami din. In yi azar da kai azar ka zo masallacin ku sai kawai zaka sa katako ka zo haka baka ba kowa ko da iska ne. To shi kullum yake sallah kuma ka za a yi ta biyan shi. Mu ko muna nan hoto na America ya niki gari sai da wancan ka kulla ka sabo ko zuwa ɗaya kai ka samu kai wasu salloli a wajen. Irin naka za a baka shi kuma wanda bai so ma yana bashi. Mun shi har ma kalli duniyan ma ya ba ki wanda bai so ma, wanda ba musulmi ba ne. Da an ce mafi kuɗi a duniya kai an ce wani mutum ne a ƙasa kaza, in ka bincika ba musulmi ba ne. Don me? Ita duniya ba ta kima a gun Allah, amma imani kam bai ba kowa sai wanda yake so. Ta ka ɗauki musulunci al-islamu, wato kawai ma'aikata ce. To shi mai ma'aikatan mai karama ne, ba ma'aikaci cikin wanda a matsiyaci. To bai ɗauka kowa yake so wanda ke so da arziki. Haka ne ko ba haka ba? Kisa bai ba kowa islamu sai wanda ke so da alheri. To saboda haka gode ma Allah, in Allah ya ba mutum imani gode ma Allah, ya riƙe hannu biyu ririta abin da ririta kakai da wani abu mai harba imani ne kuma tuna aikata shi kan mutum ya haka. Duk abin da taɓa imani mutum kakka yadda ka rabu da shi. Malamai suka ce in buƙata ta kama kana iya sai da gida ko hili ko gona, amma don Allah ko matsala kaka sai da imaninka. Shi kan ka riƙe shi kaka sai da tsada shi ta wuce ma duk abin da ka sai da. Haka ne ko ba haka ba? To wannan su ya kamata mu zo su ƴan uwa musulmi, saboda ainihin la'akari da lokaci. A Allah da iko lokaci ya tafi. To ya ma yana da bisu ba nake son mu ce tunda ana magana akan sabon shekara wanda shine al-Muharram, ko shekara shine watan farko, wata na ɗaya ko shekara ta musulunci. To a cikin wannan wata akwai yawmu Tasu'a da Ashura wanda ke gaban mana. Ran 9 ga wata, ran 10 ga wata. To Annabi sama ya kwaɗaitar da yin azumin su ƙwarai da gaske. An san cewa zangon farko sadda ana Maka shekara 13 ba a yi wannan azumin ba, amma bisa an koma Madina, Annabi sama ya kwaɗaitar da a riƙa yin azumin Ashura. In mun kalli hadisai na Abdullahi bin Abbas suna da dama, cewa akwai hadisin da Abdullahi bin Abbas ta anhu ya rawaito cewa man sama yawman Ashura fi min Muharram u'tiya sawabu 10,000 malakin. Wanda ya azumi na rana ɗaya, shi yasa ne wacce shimfiɗa cewa shi ana na fifita wasu lokuta, ya fifita wasu mutane, ya kuma fifita wasu garuruwa yadda ya so, kuma haka ya tabbata haka. Man sama yawma Ashura min Muharramin u'tiya sawabu 10,000 hajjatin wa umratin. Amma 10,000, 10,000 hajjatin wa umratin. Nawa ake ajiya, ake kashe a ajiya a yi hajji ɗaya?
Shi yayi su yayi sauran garuruwa har na yammacin America har na gabacin China, amma kuma fifi kuma fifi kuma ya tabbata haka ne. To mu kalli yadda Allah ya yi ƙasa, ya halicci duwatsu da tsakon kwani da sauransu da rafuka haka ne. Kwankwala ton rof na zinari zalla mai kyau, shi kuma ne can sama har ta katifa. To wannan dan kwankwala sai ya sayi abin kuma a ba shi canjin shi. To kaga kuma iko ne Allah ya yi ma wannan ƙasar da wannan ƙasar. Haka ne ko ba haka ba? To in shi ne ka a ce wasu rane ku gashi in an yi abu kaza sai mu ce kamar ladar ta yi yawa. To ba ta yin yawa ga mai ba da fadla, fadla ce Allah ya ba da ta fifita ta. Sannan an ce wanda ya ciyar da mutum guda yau mu Ashura, ya ci da mutum guda ya kama a da hu jami'u mutum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ce duk al'umma ne wasu ne zo ba su abinci su koshi rana ko da rana ɗaya ne su duka gaba ɗaya. In an ce mutum Muhammadin jami'u mutum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ai da wanda suka wuce da wanda muke rayu da wanda za su kanci da mutum guda. An ce man masa ala ra'as yatimin yawm Ashura, wanda duk ya shafa kan maraya ranar Ashura, kan maraya wanda ya san baban shi sai na ƙarami, sai dan shafa kanshi, Allah ya jikan wani, Allah sarki wani, Allah ya raya mana kai, da irin wani magana masu an sanya rai ko. To Allah ya ɗauka mai gurgurun gashin ka, Allah ya ɗauka mai daraja cikin aljanna gurgurun gashin kan shi wannan maraya. Malamai kan sai dai ɗan ƙarin bayani kaka saka ta kan ka ɗan samu ko ɗan 1000 ka ce gashi ka ɗan sai abin nan, ko ba haka ba? Ka gama shafa kan shi ka saka kawai ce yauwa ka shafa ka shafa sai ka ɗan shafa a jikin ka 1000 ko 500 gurgurun ka ce ga wannan ka ɗan sai wani abu. To ka faranta masa rai. To Allah ya ɗauka darajar mutum gwargwadon yawan gashin kan da ya shafa ɗin nan, rada kowane gashi daraja cikin aljanna. Ai ka ga wannan rana akwai abin da suke inkari, amma su siya to sun ce mu mun jarraba shekara 50 ba mu kuskure shi ba, cewa wanda yau ta ma iyalin shi ranar Ashura ɗin nan aka ɗan canza ne, aka ɗan abin marmari fiye da wanda ake yi kullum. To Allah zai yauta mutum tsawon shekarar da za ta zo gaba. In sha Allah, Allah ya mai hanyoyin arzikin da duk shekara za su zo mai ailoci yadda. To wasu na inkarin wannan, su kuma mutanen kirki mu yadda magana suka ce to mu kuma jarraba wannan, ko bai inganta hadisi ba ne. Allah saka to ko bai inganta hadisi ba ne, shin da dai ko ba Ashura ba, don Allah mi Allah wanda yau ta mai iyalin shi, ko ba Ashura ba ne, mutum yana dama bari in dan canza miya yau a dan yi abin marmari, me da shi? To sai a ce bai inganta, in bai inganta wato shi ti da bai inganta ba shi ma. To saboda haka wannan shine kamata mu to kan ba musulmi, Allah ya samu dace, Allah shi maimaita mana magabatan da rasu.
Wanda ya kamata mutum ya yi.
Allah sa yawan mu ta amfane su, mu ta masa addu'o'i da sadakoki, Allah sa da wasu cikin addu'a da kan sadaka da ai kuma fa'ida da hakkin sadaka. Mu kuma da kai da mu da Allah ba da ma ya ba mu, Allah shi ƙara mu shiriya da istiqama, ya ƙara tabbatar mu kan tafarki madaidaici, kuma ya ƙaro mana zaman lafiya da limana. Allah ya yi mana dukkan damuwa, albarka maki sai sama. Allah ya mana kyakkyawan tawfiki na zama takaita da fatan Allah mu ɗauke ci amfani da muka faɗi muka faɗi daidai. Allah shi ba mu ikon aikata wanda muka kure, Allah ya nuna mun kusan da mu gyara, Allah shi gafarta mana. Alhamdulillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To ana tuni Qur'an.
Allahu akbar, Allahu akbar. Malam, Allah saka da alkhairi. Kusan yanzu an yi ko? Eh? Ina ga wannan akwai dai ɗaya, akwai ɗaya wadda za a. To alhamdulillah, kamar yadda aka faɗi dama malam baya buƙatar ta'aliki, da aka mai ta'aliki Malam Aminu Inuwa ne. Farko dai malam ya jawo hankalin mu musamman akan ai an hiji.
Ta'ala akan wannan. Malam ya yi jawabai masu gamsarwa game da abin da ya kamata mu tasa a gaba, ba murnar shekarar ta zagayo ba, a'a, mu waiwaya mu ga. Abu na farko dai, a cikin shekarunka wacce ta wuce kaga ta fita a ciki, kuma ba ka da tabbacin za ka kai ƙarshen ita wannan shekarar. Da haka abin da ya kamata mu riƙa lura da shi, ko minti ɗaya ne ya wuce, ko kwana ɗaya ne ya wuce, ko wata ya wuce, balle shekara, cikin kwanukan ka ne ake ragewa. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Don haka mutum ya mai da hankali ƙwarai da gaske wajen yin abin da zai amfane shi a gobe lahira. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da alhayati ko lima ba'da almaut. Mai hankali, wise, mai wayau shine wanda yayi wa kansa hisabi, ya aikata abin da zai amfane shi bayan mutuwa.
Da haka wajibi ne gare mu mu mai da hankali wajen yin abin da zai amfane mu a gobe lahira. To kuma Allah saka wa malamai da alkhairi, kullum suna ta jawo hankalinmu akan ga abin da za mu yi wanda zai amfane mu a gobe lahira. Sannan kuma ita rayuwa, yadda wanda ya mutu yau yake ji, ko yadda kake ji in an tashi nan za ka yi kaza, za ka yi kaza, jibi za ka yi kaza, baɗi za ka yi kaza, za a yi kaza, shi ma fa haka yake ji. To kwanukansa sun ƙare, wuf, sai ta zo, sai tafiya. Kuma ga darussa nan suna ta faruwa gare mu. Kada mutum ya ɗauka cewa sai ya kwanta, ya ɗauke wutar lantarki ne ɗif, shikenan. Kuma wasu haɗuran mota wanda ake gani ba wai haɗari ne mota ke faɗuwa direban na cikin, wani direban ya mutu, an zara ran, sai mota ta je ta faɗi. To kai nan ya zama wajibi gare mu mu mai da hankali, mu shiryar da kanmu ga gagarumin aikin da ke gabanmu, shine lahira. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro wanda yake cewa bainal abdi wa dukhul jannati sab'u aqabatin. Abin da muka fi jin tsoro kenan. Amma ya ce wa as'abuha alwuqufu baina yaday Allah ta'ala. Mafi tsanani, mafi ban tsoro shine tsayawa gaban Allah madaukin sarki. Ba Allah mahalicci ba, ko wani ne wanda yake gaba da kai ya sa ka kayi abu, ka san ba ka da gaskiya, a kira ka kayi bayani yaya? To balle Allah madaukin sarki. Mai waƙa ya faɗi gaskiya, ya ce shi abin da ke turmuza shi, abin da ke bashi tsorowa, abin da ke bashi tsoro, tsayuwar mu ga Allah gobe, tunda ƴar gaskiyar ku kaɗan ce. Shata ai ba Shata ne yake da ƴar gaskiya, kowa ma gaskiyarsa kaɗan ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man nuqisha uzziba, duk wanda aka tsananta bincike sai an yi filla filla, to sai an kama shi. Fatar mu ranar lahira in mun je mu kasance cikin waɗanda za a ce ku wuce. Allah kai mana haka. Yana taimakawa, domin malamai sun ce imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Imani yana ƙaruwa ne ta hanyar yawaita aikata ayyukan alkhairi, kuma yana raguwa idan mutum ya zama ya ja da baya wajen ayyukan alkhairi. Yanzu nan malai ya faɗakar da mu cewa to kai ka taka ka je dan sadar da zumunci tsakaninka da shi. Kuma alhamdulillah, Allah shine zamani, ya kawo mana wani zamanin da sadar da zumunta yake da sauƙi. Hausa suna cewa zumunta a kafa take. To yanzu Allah ya kawo sauƙi, ba dole sai ka yi tafiya. Kin ya saba, hannun ya saba. Ba a fafe gora ranar tafiya. Matasa ba san menene gora ba, ko kuma gyandama. To sai ta roba suka sani, wato yar jarka har yar karama wacce za a zuba ruwa a ciki. To a zamanin da, lokacin da ba ta, ana yin amfani. Kaga magana banza yake yi kenan, kamar yana izgili ne da ubangijinsa. To idan mutum ya ce ya tuba, to a ga ya tuba din. Kamar yadda malamai suka faɗi sharuɗan tuba: annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ala dhanbin fi ma baqiya alaihi min umuri. Farko kayi nadamar irin wa'ina abubuwa da ka aikata. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadamatu taubatun. Mutum yayi nadama akan wani abu da ya aikata tuba ne. To mu kasance masu yin nadama akan ayyukan da muka aikata wanda ba daidai ba. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umurihi. Ko mutum ya kudurce a ransa wannan laifin har abada ba zan sake aikata shi ba har in mutu. Kuma mutum wa an yatrukal ma'siyata, mutum ya bar aikata saban. Kaga ba ma sai ka tafi wajen wasu manyan manyan littafai, littattafan da ake fara karatu da su. Malam mai Ahlari, Allah ya gafarta masa, ya jawo hankalinmu akan wannan. Idan wani laifi kake yi, nan take ka bar shi. Wala yaqulu hatta yahdini Allah. Mutum zai ce to kai dai bari bari sai lokaci kaza. Wa ya gaya maka za ka yi wancan lokacin? Ba wanda ya gaya maka. Da haka nan take ka bari, shine abin da ake nema. Kana cikin yin abu, idan neman mata ne, lokacin da matan ke sha'awar ka, ana kai maka hari, ka tuba ka bari. Ba sai ka zama kwasgwami ka tsohe yadda matan sun ƙyale ka. Ko da yake ko wannan lokacin ma in ka tuban Allah zai karɓe ka, domin Allah haka yake, gafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne. Kuma kamar yadda ake cewa hankalin mu dai mu tuba ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mu yawaita yawan tuba, amma kuma kar mu zama irin wancan da Hausa ke cewa tuba mazuru. Ka ce ka tuba, amma kuma ga aikin kana aikatawa. Kamar yadda Bahaushe zai ce Allah mun tuba, amma kuma sai tafka tsiya. Kaga wannan ba daidai ba ne. To mu kasance masu yawan tuba. Kuma hadisai da yawa sun nuna mana muhimmanci da irin yadda Allah maɗaukin sarki yake farin ciki da bawansa idan ya tuba ya koma gare shi.
Har ma yana cewa lallahu afrahu bi tawbati ahadikum, Allah shine mafi farin ciki da tubar ɗayanku. Sai ya kwatanta mutum da yake a cikin sahara, yana da raƙumi, akan raƙumin nan akwai abincinsa, akwai abin shansa, akwai guzurinsa. Ya yi tafiya ya gaji, sai ya ɗan yada zango haka yana hutawa, sai wani ɗan bacci ya fisge shi, sai raƙumi ya gaba. Saharan nan, mutanen da suka mutu a sahara Allah kaɗai ya san iyakarsu. Ina jin ba a yi wata ba nake jin wasu mutane sun kai 40 da wani abu duk sun mutu saboda tsananin zafin rana da rashin ruwan sha, ruwan shan su ya ƙare, motar su ta lalace. An samu labari ne daga wasu ko mutum biyu ne, sai suka yi tafiya wajen kilomita 50 da wani abu ko fiye da haka, sannan suka fito suke ba da labarin ga abin da ya faru. Aka zo aka same su, aka yi musu janaza, sama da mutum 40 saboda rashin ruwan sha. To shi wannan mutumin bacci ya ɗauke shi, sai ya farka ya nemi raƙumi sama da bisa ya rasa. Kuma dama shi raƙumi shine ainihin no going back. In raƙumi ya tafi, in kana so ka bi, in baka so shi yayi gaba kenan. Da haka shi raƙumi ka ɗaure, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake qayyidha wa tawakkal. Ka ɗaure raƙumin ka ce ai na dogara ga Allah, ce a'a, ka ɗaure shi kuma ka dogara ga Allah. To wannan raƙumi mutumin ya nema, ya nema, ya nema, kawai ya sakankance dai tafiya lahira ta zo. To sai wani irin wannan gingidin ya ɗauke shi, yana farkawa sai ya ga raƙumin a gabansa. Kaga in raƙumin ne kawai da sauran na aka ba, to wannan raƙumin da abincinsa da abin shansa da guzurinsa ya gansu lafiya lau, sai kama ragamar raƙumi ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Akhda'a min shiddatil farahi, har saboda tsananin farin ciki har yayi kuskure. To dukkan mu mu kwatanta kai ne irin wannan abun ya same ka, ya za ka yi farin ciki? To ko yaya kai farin ciki, Allah ya fi ka farin ciki da bawansa idan ya tuba ya koma gare shi. Da haka mu kasance masu tuba, masu yawan tuba, masu yawan istighfari, kamar yadda Alqur'ani ya nuna mana abin da Alqur'ani, wato abin da istighfari yake jawowa na karuwar ruwan sama, na karuwar ƴaƴa, na karuwar arziki da sauransu. Mu yawaita istighfari. Wallahi wannan abun da muke samu yana daga cikin falalar istighfarin da ake yi. Da haka mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba ga Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu. Sallah wajibi ce, don haka mu mai da hankali ƙwarai wajen kula da sallah. Nukan yi mamaki, mutane sai su ɗauka wai shin, har ma ina tambaya wai dama ita sallah ba a yin ta sai azumi? Kathirun min masajid, yawancin masallaci za ga sun cika, rihaba masallaci ta cika, har ana sallah akan titi. Amma in azumi ya wuce, sai ka ga wani masallacin da ƙyar sahun gaba ke cika. To an cewa aka yi kar a yi sallah sai azumi ya zo? Wannan ba daidai ba ne. Ina kira gare mu mu tsaya tsayin daka akan ibada. Kada mu ɗauka cewa eh ana ninninka lada kam idan azumi ya zo. To amma kuma watan da ba azumin ba, ba cewa aka yi ba a ba da ladan ba, ba kuma cewa aka yi an ɗauki sallah sai azumin ya zo ba. Dan haka nake kira gare mu, zuwan azumi yadda muke himma ɗin nan, to kada mu yi sau, kada mu ja da baya, kada mu yi ƙasa a gwiwa, in ji Hausawa, mu ƙara nacewa wajen mai da hankali wajen kula da sallah kamar da na bayani. Sannan kuma idan an zo sallar, a yi ta a mizaninta na sallah, domin akwai wata sallar da ba za a ke mata sallah ba. Farko dai ya zama wajibi ka san lokacin sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kowace sallah tana da lokaci. Da ka yi sallah kafin lokacinta kuma gara ka yi ƙara'i. Da haka mu lura ƙwarai da lokutan sallah. Yawa yawan mu zaka iske sallar la'asar da sallar isha'i su aka fiye ma wannan ketur ɗin. Ba a duba lokacin sallar, ba a duba lokacin sallar isha'i. Yawanci akwai wurin da da 7:30 ta yi kawai sai su kama sallar isha'i, a lokacin ko isha'i ba ta yi ba. To ganin irin wannan ne wannan majalisa mai albarka ta shura ta kafa kwamiti wanda zai zauna ya tantance lokutan sallah. Ni ina cikin wannan kwamitin. To ko wannan watan da muke ciki na Almuharram ɗin an zauna ko mun zauna an duba an fidda lokutan sallah, kowace sallah ga lokacinta. Kaga yanzu a yau ɗin nan isha'i ba ta nuna sai ƙarfe 8:10, amma za ka iske wasu 7:30, 8 saura kwata sun yi sallar isha'i sun kama gabansu. Kuma abin da zai baka mamaki, ba za a jira lokacin sallah ba, Kuma an yi sallar isha'in an gaggauta ta, ba gida za a ba, wata majalisa za a kafa kuma ita surutan da ba su da amfani. To ina da kyau ƙwarai da gaske mutane su lura da lokutan sallah, musamman su yi amfani da wannan, kamar da faɗi majalisar shura, ganin irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, aka kafa kwamiti na musamman wanda ya zauna ya lura da lokutan sallar nan. Sannan kuma a lura da kiran sallah. Kiran sallah, yawa yawan mu'adhdhinun masu kiran sallah za ka yi suna kiran sallah ne ba irin yadda ya kamata ba. Wala yahillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukman lafi. Duk abin da za ka yi na addini, addinin na Allah ne, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya fi kowa sanin addinin, ga yadda ya ce a yi. Duk da yake an ce ba shi ne ya ƙirƙiri kiran sallah ba, a'a, a cikin mafarki Allah ya nuna ma wani bawa. To amma da ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zartar. To dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zartar shine, ai an ce zantukansa da ayyukansa, aqwal, af'al, taqrirat, duk abin da ya faru cikin wa'annan ukun shine addini. To ina kira ga duk wanda yake so ya kira sallah dan ya sami lada a wajen Allah, to ya koyi ya ake yin kiran sallah. Zaka ji ladan ya zo ce Allahu akbar, wani suka ji har numfashin zai kare kamar ana zubar da wani abu. Akbar, wannan kuskure ne. Ka koyi yadda ake Allahu akbar. Sannan kuma yawanci abin da ke wahal da yawancin ladaman mu wajen hayya ala sala, sai ka ji mutum ya ja hayya ɗin nan kamar ya tashi daga hunto zai je Bakori. Hayya kuskure ne. Hayya, hayya ala falah, hayya ala salah, hayya ala falah. Yana da kyau ƙwarai. Wayannan nukuda guda biyu, kamar da na faɗi, su suka fi wahal da ladanai, an fi samun kuskure a wajen kiran sallah a cikin irin wa'annan. Ina kira ga ladanai, ba an rena musu ba ne, domin aikin da suke yi ba kowa ne zai iya ba, musamman ma kiran sallah asuba, ka gintsa baccinka ka zo kira sallah, ba kowa zai iya ba. To wanda Allah ya dora shi akan wannan ya gode wa Allah, wata baiwa ce Allah ya masa, amma fa ya san yaya ake yi, ya san yaya ake yi. Kuma wannan wata, kamar da malam ya fara magana akan azumin Tasu'a da Ashura, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi ranar 10 ga wata, kamar da labarin ya zo, ya zo iske Yahudawa a Madina suna yin sallar amin, suna yin azumi ranar 10 ga wata na Ashura. Ya tambaye su meye dalili, suka ce suna murna ne Allah ya tseratar da Annabi Musa, ya halakar da Fir'auna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce nahnu ahqqu bi Musa minkum. Daga nan yayi umarnin ayi azumin, har ma yake cewa in ishtu ila qabili la asumanna tasi'a, idan Allah ya kai ni baɗi zan yi azumin 9 da 10 ga wata. To amma bai kai shekarar ba. To da haka wanda yake da hali yayi azumi ranar 9, yayi azumi ranar 10 ga wata. Kai in ma so samu ne ya zama tun daga farkon watan, kwana 10 nan na farko mutum ya azumce su, domin wani abu ne wanda ake samun falala. Kada mutum ya ce kai bari Allah kai mu baɗi mai, to in bai kai ku ba fa. Da haka kayi ƙoƙari, abin da ka samu kayi ƙoƙari kayi. Kuma malam ya gama bayani yanzu, a cikin bayanin sai yana bayanin irin falalar da Allah ke badawa. Ba yawan abin zaka lura da shi ba, a'a, girman wanda aka ce zai ba da. Akwai abin da ya gagare shi ne? Babu. Da haka malaman hadisi suke cewa duk hadisin da ya zo ya yi magana akan falala, wanda ya kaza Allah zai mashi kaza, an zartar da shi, za a aiki da shi, domin falala ce, ba cewa aka yi dole ba. Da haka kar ka karyata, kamar da na faɗi, kada ka dubi girman abin da aka ce za a ba da, ka dubi girman wanda aka ce zai ba da din. Yana daga cikinsu wanda ya azumi a wannan watan, ya yi Alhamis, ya yi Juma'a, ya yi Asabar, kwana 3 kenan ko, Allah zai ba shi ladar ibadar shekara 90. To ka dubi shekara 90 nan, ka dubi girman wanda aka ce zai ba da. Da haka jama'a, in abu ya zo da magana fala, kada mutum ya riƙa kallon yawan abin, a'a, ya riƙa kallon girman wanda aka ce zai ba da. Ai babu abin da ya gagare shi, ko ba a san inda za a dace ba. In ka ji an ce ayi abu, kai baka san inda za a dace ba. In Allah ya maka muwafaka, Allah ya amsa, shikenan. Ta yiwu abubuwan da kake ta sa rai, kake sa rai din, Allah bai amsa ba. Ai ba a yi mashi tilas, ba a yi mashi tilas. La yasalu amma yafalu wa hum yaf'alun. Ba a cewa Allah dole yi. Ka yi sallah, ka yi wane ne, ba dole ne Allah ya ansa ba. Kullum fatan mu rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi ibadunmu. To in aka ce ga wani abu na falala, Kada ka yi sanya, kada ka yi ƙasa a gwiwa, ka yi ƙoƙari ka yi, dan ba a san inda za a dace ba. Kamar maganar farin layya, akwai wani bawan Allah wanda ba mai arziki ba ne ko ba mawadaci ba ne, amma duk shekara sai yayi layya. Sai wani ɗan uwansa bayan ya mutu, sai wani ɗan uwansa yayi alwala dabbobi fa, sai ce wa'annan dabbobi da kani, wannan da nake shine layyata ta farko, wa'annan kuma layyoyina ne. Sai ce to da mai Allah ya maka gafara? Yace saboda sadakar dirhami ko dinare ɗaya ko dirhami ɗaya da na baiwa wata tsohuwa. Kaga duk wa'annan ba su ne suka zama sanadin tsirar tashi ba, a wannan sadakar da ya ba wannan tsohuwar Allah ya ansa, sababinta Allah ya gafarta masa. Sai ce to sai ina? Yace sai aljanna mana. Shikenan sai daina ganin shi. To kaga idan aka ce ga abu kaza na falala ne, to kakkare na, kai ƙoƙari ka aikata shi. Sannan azumomin nan na nafila akwai guda 10 ko guda 9 a cikin watan da ya wuce na Zulhijja, daga 1 zuwa 9 ranar Arfa kenan, ana so a azumi wannan. Kuma Annabi sallama ya kwadaitar da cewa babu lokutan da Allah ta'ala ya fi son a yawaita ibada gare shi kamar wa'annan kwanuka. Sannan wa'annan na Almuharram ɗin nan 1 zuwa 10, shi ma ana so a girmama su, a yawaita ibada a cikin su. Sannan ga azumomin nan na Litinin da Alhamis, sannan ga azumin kwana 3 a kowane wata. Domin Allah maɗaukin sarki haka yake, mai baiwa ne, kuma Allah yana son bayinsa. Idan kai azumi 3 a kowane wata, kowane ɗaya zai jawo 9, Allah zai baka lada kamar ka azumce watan baki ɗaya. Idan kai azumi ɗaya a cikin 10, kai ɗaya, kamar da aka ce kada mutum, kamar da Imam Malik ce kada mutum ya keɓe ayyamul biri, kada ya ɗauki 13, 14, 15, a'a, ya riƙa yin azumin kwana 3 a kowane wata, Allah zai bashi lada kamar ya azumce watan ne baki ɗaya. To mu kasance masu mai da himma, masu ƙoƙari. Ina ƙara maimaita mana, in aka ce ga wani abu na lada, kakkai sanya, kai ƙoƙari kai, ba a san inda za a dace ba. Ta yiwu in kai wannan din Allah ya karɓa, sababin sa ka sami rahama. Da fatan Allah madaukin sarki alherin da ke cikin wannan shekara Allah ka bamu, sharrin da ke cikin wannan shekara Allah kiyaye mu. Irin abubuwan da muka ratso a shekarar ta wuce na kashe-kashe da sace-sacen mutane da bala'o'i iri-iri, Allah muna roƙonka kada Allah ya maimaita mana a wannan shekara, Allah ya sauwaƙa mana. Sannan kuma abin da ke gabanmu na zaɓen shugabanni, Allah kai ka sani, mu ba mu sani ba. Allah ba mu ce sai wani ba, Allah kai ka sani. Allah mun bar maka, Allah ka zaɓa mana wanda zai zama alheri gare mu, wanda yake a kai mai kyakkyawan niyya, Allah ka wuce da shi. Allah wanda kuma yake ƙoƙarin ya hau mugu ne wanda zai cutar da mutane, Allah ka hana shi. Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Wa'inda aka kakkashe ɗin nan, Allah ka gafarta musu. Ko da za ake gaya mun wajen inda aka sace wannan ɗan sojan nan da aka sace aka kuɓutar da matar shi, sun je sun kashe sama da mutum 30, sun kashe sama da mutum 30, wai 31, wai suna zargin mutanen garin su suka tsegunta ma hukuma inda suka ɓoye wannan mata. Ɗazu wani ke gaya min haka. To kaga irin wannan, ka zo ka iske mutum ba gaira ba dalili ka kashe shi. Kuma ba jiji ma wannan ba, akwai wani mutum an ce yana tare da ɗan uwansa, suka harbi motar ya tsaya, da suka zo suka ce hito a tahi, ya ce to ai gashi sun karya mai kafa. Sai ɗaya daga cikin ce a kashe shi kawai. Sai ɗaya ya ce a kada a kashe shi, sai ya ɗauko bindiga sai ya harbe ɗaya kafas. Wani irin abu ne wannan? Ko dabbobi da ba za su yi wannan ba, ko dabbobi ba za su yi wannan ba. Dan uwanka mutum, yadda kake son ka rayu haka yake son ya rayu, yadda kake da kaza haka yake da kaza, amma ka raba shi da rayuwarsa. Sannan wani dabbanci irin nasu, kun kore dabbobin mutane, kun hana mutane su kiwo, kun zo kun kama mutum kun tsare, kun ce sai an ba ku miliyan kaza, kuɗin da mutum bai taɓa gani ba a ce sai ya kawo su. Kun hana a yi noma. To dama kuɗaɗen da ake tattara a kai musu, noman ake yi a tattara a kai musu, kiwon ake yi a sai da dabbobin a kawo musu, to sun hana a kiwon, kuma sun kama mutum sun tsare, an ce a kawo kuɗi. To muna fata Allah madaukin sarki, Allah mun san ba gagar ka suka yi ba, Allah haka ka tsara. Allah mun tuba, laihinmu ne, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka yaye mana wannan bala'i, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. To da fatan Allah madaukin sarki, kamar yadda na roƙa da farko, cewa wannan shekara alherin da ke cikinta Allah ya sada mu da shi, sharrin da ke ciki Allah kiyaye mu. Wayanda suka yi hajji a cikin mu, Allah ka maimaita mana. Wayanda ba su yi hajji ba, Allah ya kawo dalilin za su yi. Duk wayanda ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Wayanda ba su ci bashi ba, kada Allah ya sa su ci bashi, domin ai matsuwa ke sa a ci bashi. To ko Allah ya yalwata masa, kowa Allah ya sa albarka a cikin sana'arsa. Allah ka ƙara mana lafiya, zama lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Saka da alheri.
Allah saka alheri. Sai Allah saka alheri. Karan kala Allah saka alheri. Mai irin wannan gwalagwalan da lafuzza da muka samu. Da haka yanzu a taƙaice Malam Bishir Jafar za a ba shi minti 3. Jeje ya go. Kawai ya sa haka. Ya ai zabgege.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kule wanda goron sabo shekarar na murar ɗariƙa shine sabunta ayyukan alherin mu a shekarar da za mu tunkara. Yanzu can baya mun yi abubuwa marasa kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana cewa kowane ɗan adam zai yi nadama guda biyu. Akwai nadama wadda tun da adam ya ce to ai ni ban da lafiya ma, sai aka ce to ka ribaci damar ka kafin rashin damar ka. Ya ce ni ai ban samu damar ba. Ko sai aka ce to ka ribaci lafiya ka kafin rashin lafiya ka. Ya ce to ai ni gaba ɗaya ma ban da lafiya. To sai aka ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa ka. Ba wanda zai ce dai ban rayu ba, in dai an bar shi yana numfashi to ya rayu. Saboda haka ƴan uwa, a dunkule mai amfani da wannan dama da wannan faɗakarwar da aka yi mana, mu sabunta ayyukanmu na alheri, ya zamanto su ne za su ci gaba zuwa ƴan uwa da yawa a waje, saboda sautin yana isarwa yadda ya kamata. To godiya ta musamman ga ƴan uwa da suke samun damar halartar irin waɗannan tarurrukan, domin daga waɗannan ne za mu amfana, kuma sannan mu riƙe saƙo mu je mu amfanar da iyalanmu. Ina mai jawo hankalinmu ƴan uwa wanda muke a wannan masallaci na ciki da na waje, da wanda sauti yake isar masa, kuma sai mu tunatar da iyalanmu irin abin da muka ji na goron sabuwar shekara, don ya zamanto su ma sun kiyaye sun amfana. Kuma ga fa'idoji da ake faɗa wanda malam ya karanta mana a zawiyar shekaran jiya, Malam Salisu Tasu ya karanta inna fatahana laka fatahan mubin, sai kuma ya Wahabu ya latifu. In kai wannan kayi ɗaya, za ka yi 1448, inna fatahana laka fatahan mubin, sai ya Wahabu ya latifu.